Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A ofis ofis da muke da shi a wannan ma'aikata guda 15, mu 11, kowa da ofis. Ina so in tambaye ku, kun yadda da ruguje asusun wannan ma'aikata ko ba ku yadda ba? Kuna goyon baya ko ba kwa goyon baya?
Ba ma goyon baya.
Don haka babu wani mutum bako da zai zo wannan ma'aikata daga baya ya ce zai canja mana tsari. Kowa ya shi ba za mu yadda ba. Kowa ya shi sai mun ga bayansa. Saboda haka ba ku yadda ba, ba ku goyon baya.
Kai haƙuri ranka ya daɗe.
Kowa ina so ya riƙe aikin.
To alhamdulillah.
Ku riƙe aikin ku da kyau.
Alhamdulillah yalla.
Abin da nake so da ku, kowa koma ofis.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya Allah bai Allah.
Wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da
Ranke daɗe, na rantse miki da girman Allah, jiya Umar Hashim ke bai bacci ba, kuma yau ma ina da yaƙinin ba zai rantsa ba. Allah ya taimake ki, bayan wannan me kike da buƙata a yi?
Kwana 2 sun cika. Ina so gobe-goben nan a nan wajen a gurfanar da shi a gaban ofisoshi, a rusa tsarinsa, shi ma kuma a soke shi daga kan kujerarsa. So nake na ga kukan Umar Hashim, kuma na rantse sai na gani.
Ranke daɗe, an gama. Wannan ai ƙaramin aiki ne. Allah ya taimake ki, wannan sunan shi Malam Aminu, akanta ne mai kuma ofis, sannan kuma yana cikin wannan tafiya tamu 100% tsindin da shi ake komai. Allah ya taimake ki.
Gaskiya ne ranke daɗe, kamar yadda ya gaya miki sunana Aminu, kuma ni mutum ne wanda nake ƙoƙarin a kodayaushe in ba wa Izza ki girma, in ba da gudunmawa domin Izza ki ta zama Izza cikakkiya.
Ka nema wa kanka lafiya. Wannan kuma fa?
Allah ya taimake ki, wannan sunanta Abida, ita ce wacce na zo kika bani ofa na bata, sabuwar ma'aikacin da muka ɗauka aiki kenan a wannan ma'aikata.
Ok. Da dukkan alamu kamar za ta yi hankali da nutsuwa ko?
Allah ya taimake ki, aiki ma kin sani ba zan yarda in ɗauko miki wacce bata dace ba na kawo miki ita na ba zai yi ba. Allah ya taimake ki.
Ke uwarsa ce ko kuma dama can kun san juna ne?
A'a ranke daɗe, mun yi aiki ne tare da shi a kamfanin zuma ta Honeybee.
Ok. Ai kuwa ina son zumar Honeybee, kullum da ita nake amfani. Gashi kuma ina shan ta a nono da kunu. Ko nama zan ci, sai na fara lakatar zumar Honeybee.
Saboda tana da zaƙi da garɗi ga sa lafiya.
A'a, ranke daɗe. Ki ce mun yi anko da ke kenan a wannan ɓangaren. Ai ni kaina ba ni da abin da nake mu'amala da shi wanda ya wuce zuman nan ta Honey Bee. Kullum ita ce abokiyar mu'amala ta dare da rana. Allah ya taimake ki.
Ai ranke daɗe, na taho miki da tsarabar wannan zuma ta Honey Bee.
Sabon maji.
Na'am, Allah ya taimake ki. Na'am.
Gashi wannan ka cike mata, yaso sai a kama in sa mata hannu.
Ok, ta dawo miki da shi kenan.
Insha Allah.
Godiya miki. Allah ya taimake ki, mun gode.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wallahi fiye ina son zaman nan.
Shi yasa naga kina yawan amfani da ita.
Wallahi to ya zan yi? Da abin da zan yi da ita ne.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa.
Gaskiya abin da aka yi ma Umar Hashim ba a kyauta ba. Saboda muzanta shi da aka yi a cikin dubun mutane.
Dakata malam. Babu abin da zaka ga mana wanda zamu gamsu da shi. Umar Hashim shine ya jawo kansa. Babu ta yadda za daga zuwanka wannan sabon ma'aikatar ka zo ka canja mana kan tsarin da muke kai. Wannan kuskure ne.
Kai Allah rufe mutane baki. Kai baka san kanka ba ma har zaka san wani. Wallahi wannan mutumi ya fuskantar da mu kuma mun gane, sai yanzu ma muka gane kanmu. Ya daƙile sace-sacen da ake a wannan masana'anta. Da ba wannan masana'anta ba tambal tambal take, amma daga zuwan sai ya tsaya da kafar sai ya wayewa da mutane kai. Haba dan Allah, ya kamata ku fuskanta mana. Wai mu gidadawa ne? Haba dan Allah, ka ake in ban bi shi ba zan bi.
Gaskiya ne, mu sai mun bi shi, muna tare da shi.
Wannan masana'antar. Haba dan Allah.
Gafara da Allah. Ya haƙuri mana, yaushe kasansa tun da ya zo abubuwa gaba ɗaya sun canja. Duk wasu abubuwa cewa da muke samun babu su, wai shi ga ɗan iya. Yaushe kasansa da zaka zo ka kana wani shaidar sa ko kana wani yabo.
Kai, tsaya ka ji. Wallahi ko kun ko kun so, zuwan wannan mutumin wannan ma'aikata wallahi ƙaramin ci gaba ne a wurin mu. Kuma wallahi sai ya ci gaba.
Na
kaga wannan surutun banza ne kake suna bata mana lokaci, ku zo mu tafi.
Ku tafi mana, ku tafi mana, ku tafi mana.
Allah ya kiyaye.
Banza aikin wofi.
Allah ya kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halo Sadiku. Salamu alaikum Sadiku. Sadiku, na haɗa ka da girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi kuɗin balas ɗinka ba kashewa ne ba. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, hakan ya sa na siya mata magani. Amma na yi maka alƙawari gobe ko jibi zan kawo maka ₦20,000. Don Allah ka bani wannan damas. Idan ban kawo maka ba, duk matakin da ka ɗauka a kaina ya yi. To na gode. Ya Allah, na yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma na yi tawassuli da Alkur'anil Karim, kuma na yi tawassuli da Asma'ullahi Husna. Allah, ka biya min wannan bashi da ake bina. Ya Allah, kar ka bari wannan bawa naka ya tozarta ni.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam, tafiya ne?
Eh, tafiya zan yi.
Sabuwar unguwa.
Shiga mu je.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya
Nawa ne kuɗinka?
150 ne, Hajiya.
So za a yi ba.
Sannan kuma ga wannan.
Na me wannan kuma, Hajiya?
Ka ci arzikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma na baka wannan ne don girman Allah. Ka biya bashin da ake binka.
Na gode miki. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Allah ya baki abin da yake nema duniya wa lahira. Allah kuma ya raba ki da iyayenki lafiya in kina tare da su.
Amin, na gode. Amma ka yi min addu'a. In dai wannan kuɗin da na baka saboda Allah na baka shi, to ni kuma kaman addu'a. Allah ya bani abin da in ya bawa bawa shi, to babu sama da shi.
Ya Ubangiji, wannan baiwar taka, idan wannan kuɗin da ta bani domin girman zatin ka ne, to ka bata abin da idan ka bawa bawa shi ba sama da shi.
Amin. Na gode.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe ka kuma ya fifita ka akan dukan halitta. Duk abin da Allah zai bawa bawa ba zai kai sama da son ka ba, domin a cikin son ka da bin ka da koyi da kai ne kaɗai ake samun yarda Allah. Kafirai da munafukai hassada su ba zai rage ka da komai ba ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gaya wa kafirai masu sukar ka, ba dan kai ba da su ma ba su zauna lafiya ba. Kuma wallahi ba dan kai ba da corona sai ta karar da duniya. Don haka duk wani mai jimirin taɓa ka to ya sani da Allah yake yaƙi. Musulmai da kafirai arzikinka suke ci ya Rasulullahi. Allah ya baka mukamai kuma ya yabe ka a cikin Alƙur'ani da kai da sahabbanka masu girma. A cikin Suratul Fatahi aya ta 29, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammadun Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Shi dai Muhammadu manzo ne na Allah. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi ma su ne sahabbansa, muhajirai da ansaru. Ashiddahu alal kurfari, masu tsanantawa ne ga masu kafircewa Ubangiji. Ruhama ubainahu, kuma masu tausayi ne a tsakanin junansu. Tarahum, zaka gansu su sahabban nan, rukka'an sujjadan, suna yawan ruku'u, suna yawan sujjada. Da wannan Ubangiji ya siffanta su, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Da wannan ruku'un da kuma sujjada da suke yawan ta yi, suna neman falalar Allah da kuma yardarsa ne. Simahum fi hujuhihim, kamanninsa a cikin fuskokinsu. Minasarin sujud, akwai gurbi na sujjada da suke yawaita yi saboda neman yardar Ubangiji. Zalika, kaga wa'annan sufofin da aka lissafa na sahabban da aka ambata, masaluhum fit taureta, haka misalin su yake cikin Attaura da Allah ya bawa Annabi Musa. Wa masaluhum fil Injili, haka kuma Allah ya misalta su a cikin Injila da Allah ya bawa Annabi Isa. Kazar'in akhraja shada'ahu, kai ka ce yabanya ce ta fito da reshenta.
Fa'azarahu fastagalaza, ta yi kauri kuma ta ƙarfafe shi. Fastawa ala suqihi, kuma ya daidaita a bisa ƙafafunsa. Shine wato asalin jijiyoyinsa kenan. Yu'jibu zarra'a, abin yana ƙayatar da ainihin masu shuka. Liya giza bihimul kuffar, dan su baƙanta wa masu kafircewa Ubangiji. Wa'adallahu allazina amanu, Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani alƙawari, wa amilus salihati, kuma waɗanda suka yi aiki na gari, minhum, daga cikinsu, magafiratan, alƙawarin gafara, wa ajran azimi, kuma lada mai yawa. Wallahi ya Annabi Muhammadu, ina son ka, ina son ka, ina son ka fiye da san da nake wa iyayena, ina son ka fiye da san da nake wa kaina. Sallallahu alaihi wasallam.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya.
Bai Allah baki ji ba.
Ba so za a yi ba.
Menene a ciki da zaka bani?
Kuɗi ne ₦200,000 na baki kyauta.
A'a, bana buƙata. Tunda Allah ya bani son annabi, to na san ba zai bani sama da abin da ya fi shi ba.
Babu shakka abin da aka baki, ni ma an bani san annabi. Wannan kuɗin da ke ga na baki ne akan wani dalili. Na yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na roki Ubangiji, kuma na yi togaciya da cewa in Allah ya biya mun bukatata saboda annabi, ni kuma zan ba da ₦200,000 ga masoyinsa. To bukatata ta biya, kin ga ya kamata in cika wannan alkawari. Kuma yanzu da zan fito daga cikin gidana sai da na roki Ubangiji ya nuna min masoyin annabi na haƙiƙa dan in bashi wannan kuɗi. Sai kuma gashi mun haɗu ni da ke a cikin soyayyar manzon Allah. Don haka wannan daga cikin arzikin manzon Allah ne, ya kamata ki karɓa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah ashar bi ashari amsalha, lallai dukkan aikin lada ɗaya akwai kwatankwacin ladan ta 10 a Ubangiji. Duk wanda ya yi wani aikin alkhairi guda ɗaya saboda girman zatin Allah, to ya sani Allah sai ya ba shi 10 ko sama da haka.
Sadakar Rasulul Karim. Babu shakka da ni da kai da mai mashin ɗan sau, dukanmu Ubangiji ya nuna mana cewa yana bamu daga cikin falalarsa saboda annabi yake bamu, kuma duk wanda ya fake da shi buƙatarsa za ta biya. Da ni da kai da 'yan uwa musulmai, Allah ya ƙara mana son annabi da kuma koyi da shi.
Amin, saboda isarsa a gun Allah.
Na gode.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ok, to ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Ok, wa alaikum salam.
So cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ki zauna. Akwai wata baƙuwa reception tana jira. Je ki iso min da ita.
Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe, barka da yamma.
Barka dai. Dama ke ce wacce Hajiya Sara take gaya mani?
Eh, haka ne ranki ya daɗe.
Ai mun yi aiki da ke a ƙaramar ma'aikata. Kuma ina kyautata zaton kamar kina goyon bayan Umar Hashim ko?
A'a ranki ya daɗe. Ba na goyon bayan Umar Hashim, kuma ba zan taɓa goyon bayan Umar Hashim ba har abada. Ranki ya daɗe, wa zai bi hanya mai taɓo alhalin ga hanya mai rairayi samɓal?
To yanzu na ji magana. Mu idan mutum zai bi mu sau da ƙafa kuma ya mana ladabi da biyayya, to zai ta ganin hasken mu. Sai dai ki ta samun ci gaba amma dai ba baya ba.
Ranki ya daɗe, ai Allah ya baki girma da daraja. Idan mutum ya ce zai ja da ke, tamkar ya ja da ikon Ubangiji ne. Kuma ba za su taɓa samun nasara a kanki ba.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hafsa, an ɗauke ki aiki.
Godiya nake ranki ya daɗe, Allah ya ƙara arziki.
Ke kuma za ki dawo ofis ina da aiki.
To ranki ya daɗe, na gode.
Hello, me ka tobara? Gani na zo inda ka buƙata, amma kuma ban gan ku ba. Okay.
Jiya ne aka yi ne.
Na sha wahala sosai kafin na samu layinka. Da ƙyar na gano inda kuke.
Ka san mu ba ma zama guri ɗaya.
Ka san mu masu laifi ne. Dole sai da sai. Sannan ba ma dogon fira. Kawo walƙiya haka muke. Jiyal, ka gaya mana me ke faruwa ba tare da ɓata lokaci ba.
Good. So nake na zama wani bijimin hanshaƙi mai kuɗi kuma katafari. Amma fa hakan ba zai yiwu ba. Dole sai da gudumawar ku. Ma'ana dole sai kun kawar min da wani mutum ƙwaya ɗaya a doron wannan duniyar.
Sannan buƙata ta za ta biya.
Jiyal, in dai akwai 'yan canji, duk abin da kake buƙata za mu yi maka shi ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu zama a cikin wannan tayam ɗin ba mu da wani aiki sai naka. Sannan za mu je masa kamar an aiko mu, kuma dole ya amsa kira. Waye shi kuma a ina za mu same shi?
Kun ga wannan? Sunansa Umar Hashim. Kuma yana aiki ne a babbar ma'aikatar Matawalle ta shinkafa. Abin da nake so da ku shine gobe za mu yi taron alƙalanci a ma'aikata. Bayan an gama taro, za mu sauke shi daga kan matsayinsa. Abin da nake so da ku shine yana fitowa daga ma'aikata, ku yi ƙoƙari ku kama shi, ku tura min shi lahira. Saboda muddin kuka tura min shi lahira, rabin rayuwar Hajiya Nafisa ya tabbata gare ni. Saboda ni da a ce na rasa rabin rayuwar Hajiya Nafisa, gara ma'aikatar Matawalle ta shinkafa ta watse gaba ɗaya, kowa ma ya rasa.
An gama, wannan ƙaramin aikinmu ne.
Mugambo, sa mana hotonsa a wayarka. GL, an gama.
Na rantse da wanda ba a rantsuwa sai da sunansa. Umar Hashim gobe ya mutu. Ina kuɗi?
Kuɗi ba matsala ta bace. Idan kuka cika ma alƙawarin da ka ɗaukan min yanzu, ni kuma na muku alƙawari zan ba ku ninkin abin da zan ba ku yanzu.
To ka san idan mun yi aiki yayi kyau, in kuma ka kyautata mana, akwai bonanza da muke ta kisa.
Ku zo mu je mota.
An gama.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Initiated into a cult and you can't back out.
Wallahi su suke haukata mana yara ta hanyar ba su miya.
Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake yau ɗayan ku kashe ni. Karo na gaba horo ne mai tsanani.
Lingering between the devil and the deep blue sea.
Na kira ka ne dan na ga take-taken cin amana tsakanina da ita.
Wane irin cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki?
A banter between the law and system.
In ka ɗauki police station tamkar gidanku, to ina tabbatar maka da kayi babban kuskure.
Na ɗauke shi kamar bola mai juji wajen zubar da shara.
To ai bola daji ne kawai. Sai an zuba masa datti sannan yake zama juji.
Menene
Ba zan bari ka taɓa zuba min datti a nan wurin ba.
FKD Production presents Bana Bakwai.
Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba!
And hell is let loose.
Babu mutumin da nake jin tsoro a ƙasar nan ko a jihar nan, babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya riƙe ya nuna ni, zan je in tare shi mu da shi.
Wane ne shi?
Ki ɓace daga gari, kar a sake neman ki.
When you seem confident enough to dare a devil.
Ku dubi girman Allah, kar ku taɓa min iyalai.
Kai ta iyalin kama kake, kai da zaka mutu amma kana
Kace kai jarumi ne.
Now, crime becomes the order of the day.
Wannan wani irin rashin adalci ne. Ta ya za a yi a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe kawai wani ya zo ya karɓe shi?
Kina kallo fa daga sama aka kira ni aka ce in sake shi.
At least ai sai ka nuna ba za ka iya ba.
Ya isa na ce miki da Allah, ba take bani wuri.
Bana Bakwai, an Ali Nuhu movie produced by Abubakar Bashir Maishadda and Nasif Asnanic. Co-produced by Khalid Yusuf Kalido. Screenplay by Ibrahim Birniwa, Ali Nuhu and Nazir Alkali.
Me dalilin zuwan ta?
Mu bar maganan nan.
Story and directed by Ali Nuhu.
Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake samu muna yi, muna kashe mutane babu gaira babu dalili.
Bala, idan baka daina wannan maganar da kake yi ba, zan sa bindigan nan in fasa kwakwalwarka.
Na daina tsoron mutuwa. Saboda mutuwa ita nake jira, ya zama dole in mutu. Ko da kai baka kashe ni ba, hukuma dole za su kashe.
Na ce kai shiru ko in harbe ka.
Duk gidan nan wane ne aka kawo shi gidan nan saboda ya kware wajen karatun Kur'ani ko kuma ya kware wajen sanin hadisin manzon Allah?
Za ka sa ni na aikata abin da zan yi da na sani.
Wannan aikin shine zan aikata na ƙarshe. Idan na aikata, dole zan bar gidan nan, ko a mace ko a raye.
The greatest battle in one's life is the one between his desire and conscience.
Kai, Shehu ɗan ƙwarai mai shadda.
Daman nan shine shagon da kake magana kai?
Wannan shine shagon da nake zuwa in siyo wa iyali na kaya. Abokaina ma idan sun zo nan nake kawo su su yi sayayya. A matsayinka na mashiryin fim, a 'yan matan naku da suke harkar fim, kamata ya dukka kawo su nan gurin su riƙa sayayya.
Kwarai kuwa, zancen ka dutse, Sarki Ali. A Shehu Dan Kwarai Investment muna da lesussuka kala-kala, Kamfala iri daban-daban.
Mayafai, lifaya, Har da material.
Muna da shaddodi.
Kasuwancinmu bai tsaya iya jihar Kano kawai ba, ma'ana muna yin online business.
Duk inda kake za ka iya yin odar kaya mu kai maka haccan. Wannan garaɓasa ne ga mutanen da suke wajen gari.
Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, ga dama ta samu. Shehu Dan Kwarai Investment.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Babban ofishinmu na nan a number 4 Ibrahim Taiwo Road, Ahmed Ɗanta ta House.
Shago mai namba 1, shago mai namba 2, shago mai namba 3.
Ko kuma branch ɗinmu da ke kan titin Plaza, gidan Isa Kafinta, kusa da UBA Bank. Ko kuma nambobin wayarmu kamar haka: 080 5797 0000 ko kuma 080 23 23 47 47.
SDK Texel.
Mu ne lamba na ɗaya.
Al'ummar arewacin Najeriya, kai har ma da kudanci, ga wani muhimmin saƙo zuwa gare ku daga babban kamfanin da yake samun muku da sutura ta maza da mata, MA Ɗan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku hajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ku same mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way, lamba 80, daura da Stadium ta Sani Abacha. Ko ku neme mu a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono, gidan Alhaji Auwalu mai ɗan kwali. Ku zo ku yi tozali da falla-fallan atamfofi na alfarma da material na kece raini, ga yaduna na zamani. Dukansu garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lamba 80 IBB Way da ke cikin kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Ko ku tuntuɓe mu a wannan lamba. Kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka samfur, idan ya yi maka ka turo kuɗi, mu tura maka kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo. Sunana Muhammad Sabi Yakuf. Shin kana so ka bidiyo kamar wannan? Shin kana so ka yi aiki da WhatsApp guda biyu har zuwa guda 10 akan waya ɗaya? Kana so ka sauke bidiyo daga cikin Instagram zuwa cikin wayarka? Misali a ce kana cikin aiki a cikin Instagram, sai ka ga wani bidiyo ya maka, kake so ka sauke zuwa cikin wayarka. Shin kana so ka dawo da account ɗin da wani ya ƙwace maka? Misali a ce kai ne kake cikin aiki da Facebook ɗinka, sai wani ya ƙwace maka, ya canza ma suna da sauransu, ba sai inda ka dawo da shi ba. To albishirinku, ina tallata muku channel ɗina mai suna Sa Technology. Ku je ku danna mu alamar subscribe, sannan ku danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za a ce duk abin da ɗora zai samu isa zuwa gare ku. Ba iya wannan tutorial channel na mai tsaya ba, ga masu son koyar sana'a gyaran waya don su dogara da kansu ko haka flashing, dukkan channel ɗin namu yana koyar da wannan abubuwa. Zan koya muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa, saboda akwai masu suna da yawa mai suna Sab Technology. To zan nuna muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa. Mu je zuwa cikin bidiyon. Ya za ka yi subscribing zuwa ga channel ɗin Saf Technology? Za ku shigo YouTube ɗin wayarku kamar haka. Wannan shine YouTube, sai ka zo daidai gurin da aka rubuta searching ɗin kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka rubuta Saf Technology. Bacin ka rubuta, ga wani guri da aka rubuta search kamar da kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe, za ku ga Saf Technology ɗin suna da yawa. To wannan na farko ɗin mai hoton gilas ɗin nan, Da kuma gashi na rubuta shi da manyan magaƙe, to shine channel ɗina. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, ga wani guri da aka rubuta subscribe kamar yadda kuke kallo, gashi ja, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ga wani guri mai ƙararrawar nan, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka taɓa ma wannan all ɗin. To idan ka haka, duk darasin da muka ɗora za ka dinga kalla. Wannan shine hanyar da aka bi kai subscribe na channel ɗin Sab Technology. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shin ko ka san me hacking? Ka taɓa jin labarin hacking? Sannan ta yaya hackers, wato ma'ana masu hacking, ke shiga shafukan yanar gizo su yi leƙen asiri ko su sato wasu bayanai? Ka taɓa jin hackers sun yi hacking ɗin account? Ko ka taɓa jin hackers suna leƙe a shafukan sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Twitter da Instagram, suna ganin duk wani chatting da kake yi? Shin kana so ka iya hacking? Ko kuwa so kake ka kare kanka daga hackers? Kana buƙatar sanin ilimin waya ko kwamfuta ka zama anonymous? Ko kuwa buƙatar ka kake leƙen asirin abin da mutane suke yi a shafukansu na intanet? Sannan kana so ka kare kanka daga masu leƙen asiri, wato hackers? Domin sanin wannan, kai tsaye ka antaya YouTube ka yi searching ɗin Arewa Daily Tricks. Channel ce da ke kawo bidiyoyi na kimiyya da fasaha, wato technology, waɗanda suka shafi waya da kwamfuta cikin harshen Hausa, kamar yadda ake hacking ko kuma yadda zaka kare kanka daga hackers, yin tracking a gano wayar da aka sace, yadda zaka samu kuɗi a intanet ko kuma dawo da account ɗin da hackers suka sace, yadda zaka kulle wayar abokinka ta cikin wayarka da dai sauransu. Kai tsaye danna subscribe a tashar Arewa Daily Tricks, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, in dai har zaka buɗe data a wayarka, to fa ka zama nama. Arewa Daily Tricks za ta taimake ka.
Shin ka san yadda za ka yi tracking ka gano wayarka da aka sace da kuma ɓarawon wayar taka da kanka? Shin ka san yadda za ka yi browsing ka hau YouTube kalli bidiyo kyauta a wayarka? Shin kana so ka dinga yin kira kyauta a wayarka? Shin ka san me hacking? Shin ka san yadda ake hacking? Shin ka san yadda za ka koyi hacking? Shin ko dai kana so ka zama hacker domin ka kare kanka daga 'yan damfara? Shin ka san yadda za ka yi hacking ɗin Instagram ka samu followers sama da 100,000? Shin ka san yadda za ka mai da wayarka 5G? Shin ka san yadda za ka samu ₦2,000 zuwa ₦3,000 ta hanyar da ta dace ta cikin wayarka yayin da yake kwance a cikin ɗakin ka? Shin ka san cewa za ka iya kula da wayar ɗanka ta cikin wayarka? Har in kana so ma kulle wayar ɗanka ta cikin wayarka? Shin ka san cewa za ka iya kula da tarbiyyar ɗanka ta cikin wayarka? Shin za ka iya samun scholarship ka je ƙasashen waje ko ƙasashen Laraba ko na Turai ko Americans ka je ka yi karatu kyauta ta wayarka? Shin ka san cewa za ka iya samun aiki a intanet a dinga biyan ka? Shin ka san cewa za ka iya ganin duk abin da ɗanka yake ta cikin wayarka? Ka san yadda za ka samu kuɗi da yawa ta cikin wayarka, ko kuma ka dinga samun daga ₦2,000 zuwa ₦3,000 kowace rana ta cikin wayarka yayin da yake kwance a cikin ɗakinka? Domin sanin yadda za ka yi waɗannan abubuwan da ma wasu abubuwa masu ban mamaki ta hanyar da ta dace a waya, so ka je ka yi subscribing ɗin Albarka Technology. Albarka Technology, channel mafi inganci.
Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency ɗin nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a koda yaushe, waɗanda aka kira su da secure digital currency. A taƙaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun haɗa da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins, yanzu ya ƙara daraja, kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya ₦30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a, to ga fa dama ta samu. Ke har ma waɗanda ke da sana'ar, kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sayi cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku ajiye a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa, sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta ake sayan cryptocurrency ɗin nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara, ka iya sannan har ka ƙware a kasuwancin cryptocurrency? Kai tsaye an taya YouTube ka yi searching ɗin Abdul Tech and Crypto. Channel ce da aka gina ta musamman domin cryptocurrency. Tun daga yadda zaka buɗe wallet, siyan cryptocurrency da saidawa. Bugu da ƙari ma har da shahararren abin nan wato Inks Nation. Kai dai kawai ka danna subscribe a tashar Abdul Tech and Crypto, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, kuɗi masu hauhawa sun fi na banki. Kai dai kawai ka shirya. Abdul Tech and Crypto tana jiranka.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano, Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So.
Sunana Adam M Adam, kamar da yadda kuka saba sani.
Sunana Salisu S Fulani.
Sunana Khadija Yobe. Gargaɗi zuwa ga 'yan downloading.
Daga yau mun haramta wa duk wani ɗan downloading.
Kada wanda ya ƙara sauke mana wannan fim ɗin mai suna Izzar So da Bugun Zuciyar Masoya da sauran wasu fina-finai dai namu wa'inda muke sakawa akan YouTube.
Ku daina ɗaukan ayyukanmu kuna saukewa, kuna siyarwa jama'a ba tare da izinin mu.
Hakan doka ne.
Ku sani cewa Allah baya barin hakkin wani akan wani.
Sannan a dokar ƙasa ma haramun ne. Saboda haka duk mutumin da yake so a ya riƙa saukewa a YouTube ko kuma ya riƙa tura mutane a downloading, akwai hanyoyi da dama waɗanda a can wurin zai iya zuwa ya je ya rijista, sannan ya riƙa saukewa yana sayarwa. Amma idan ba haka ba, to doka za ta yi aiki akan kowane ne ƙara ɗaukan mana kaya ya je yana downloading yana tura mutane. Akwai lambobi domin ƙari bayani: 080 30 80 78 69 ko kuma 070 60 40 60 70. Wayannan lambobi su ne za ku iya kira kai tsaye domin ku sayi wannan fina-finai domin ku je ku rinka sayarwa mutane. Amma in ba haka ba, magana ta gaskiya, doka ne akan duk wanda ya ƙara ɗaukar wani fim ya sauke shi daga YouTube kuma ya tura wani ba tare da yadda ba. Allah sa a kiyaye. Mun gode.